Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin gishiri ga rayuwar ɗan adam ko kuma amfanin gishiri a jikin ɗan adam. Mafiya yawan mutane in an ce musu gishiri, babu abin da za su kawo sai illa cewa wani gari ne da ake amfani da shi wajen zubawa a abinci don ba da ɗanɗano. To gishiri bai tsaya iya nan ba, gishiri yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam wanda mutum bai isa ya lissafa iya yawan amfanin da gishiri yake ba. Amma za mu kawo muku kaɗan daga cikin irin abubuwan da yake, sannan kuma za su taimaka matuƙa idan mutum yana amfani da gishiri ta waɗannan hanyoyin. Amma abin da muke so da ku, idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Ina mutane masu fama da mouth ulcer, kamar in ce ma masu fama da ƙurajen baki, wani za ka ga yana ruwa, kana jin bakinka babu daɗi, kana shan ruwan ƙurji a bakinka, za ka ji ko bakinka yana sa ma warin baki da sauransu. To ga yadda za ka yi amfani da gishiri don wajen magance ƙurajen baki. Da farko za ka samu ruwa tafasasshe, ka ɗebo gishirinka ka zuba a ciki. Idan ka zuba gishirin a ciki, za ka bar shi ya ɗan huce, shi bai sanyi can ba kuma shi zafinsa bai yi yawa ba. Yadda dai za ka iya sarrafa shi a bakinka, za ka zuba wannan ruwan gishirin a bakinka, ka kuskure, ka kuskure, ka zubar, ka kuskure, aƙalla ka dinga yin sa sau huɗu. Saboda ƙurajen kala biyu ne, akwai jajaye, akwai farare. To ko ma wanne ne kake da shi, ga yadda za ka yi amfani da shi. Za ka dinga zuba a bakinka kana kuskurewa, kana zubarwa. In sha Allahu kana yin sa tsawon sati, sati 2 haka, saboda ƙurajen suna da matuƙar ƙarfi da wajen riƙe fatar mutum. Yauwa, wannan kenan. Sannan idan mutum karo na biyu kenan, kashi na biyu na ɓangaren amfanin gishiri za mu shiga. Idan mutum zuma ta harbe shi ko kuma wani abu ya cije shi a wajen, idan aka samu gishiri aka zuba shi a ruwa, sai a samu wajen a shashshafa. In Allah ya yarda shi ma nan za ka ji ciwon ya yi sauƙi. Ana amfani da gishiri wajen maganin ciwon haƙori. Nan ma idan mutum yana ciwon haƙori, za a samu ruwan, a tafasa ruwa, a zuba gishiri a ciki, a samu jar kanwa a sa. In sha Allahu ana kuskurewa safiya da rana da kuma lokacin da mutum zai kwanta, shi ma nan in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Ina masu aikewa da ina masu fama da ciwon haƙori ko gurbin haƙori, kamar yadda muka gaya muku, jar kanwa za a samu a zuba, a dinga kuskurewa, tafasasshen ruwa haka da ɗumi, shi ma yana taimakawa wajen kawo sauƙi ga ciwon haƙori. Idan kina da madarar ruwa kuma tana saurin lalacewa, sai ki zuba gishiri dan kaɗan a ciki, ɗan kaɗan a ciki, ki jijjiga ki rufe. In sha Allahu nan ma madara ba za ta dinga saurin lalace miki ba, domin gishiri yana taimako sosai. Sannan idan mutane masu yin girki kamar shinkafa da wake haka, kana dafa ta, in ka ci za ka ji cikinka yana ta ba da iska, ma'ana kana yawan yin tusa. To abin da ya kamata a yi, kafin ka dafa abincin, a ruwan dafan abinci sai ka samu gishiri ka zuba shi. In sha Allahu daidai adadin yadda ba zai ma yawa, ka ɗebi kaɗan ka zuba. In Allah ya yarda wannan ruwan zai zamanto an ba shi kariya daga wajen gurɓata ko kuma saurin lalacewar abinci. Idan kina amfani da gishiri, nan ma za a samu afuwa ta wajen abubuwa da dama. Mun lissafa muku kaɗan, muka ce yana maganin ƙurajen baki, ciwon haƙori, yana taimakawa wajen girki. Idan kina girki abincinki yana yawan lalacewa ko kuma kana cin abinci yana ɓata ma ciki, to a cikin girkin ruwan farko sai ka zuba gishiri su haɗu su dahu da abincin, in Allah ya yarda za a samu afuwa. Sannan mun ce muku yana maganin ciwon haƙori. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanin da gishiri yake a jikin ɗan adam. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Kar ku manta da sharing da like Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, mun gode.